أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan safiya, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ku zuwa ga dukkanin abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wato ‘yan uwa, kamar yanda muke ta faɗi, ya kamata mu faɗakar da wa'annan bayin Allah. Kada mu manta da mu masu da'awa ne. Kada mu shagaltu da irin abin da suka yi mana, a'a, mu duba cikin ayyuka waɗanda suke so su jefa al'umma ciki, mu yi wa al'umma bayani, mu tsamo al'umma. Kada mu tsaya muna zage-zage da cin mutunci da tashanci. Wannan ba yarenmu ba ne, mu masu da'awa ne, kuma so muke a gane, so muke mu tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kira da nake wa 'yan uwa kenan da Allah. Kuma za ka ga irin abubuwa da suka yi na tashanci ya koma zuwa gare su. Lokacin da malamanmu suka mutu sun fito, akwai wanda ya ce ma ai an ce an cika a wajen ta'aziyyar Dr. Idris, an cika. Sai ce ai lokacin da Michael ma ya mutu ai ya fi cika lokacin da kaza. To kaga yanzu sai suka zo da kansu suna faɗi cewa ai an cika, an yi kaza, an yi kaza. Sai ya zamanto cewa ba mu muka ba su amsa ba, su suka ba wa kansu amsa. Sai gashi mun nemo bidiyoyin baya wanda suka ringa faɗi. To kaga wannan Allah kenan. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi kai na kirki, dan in kai na banza kanka zai koma, in kai ɓatanci kanka zai koma wannan ɓatancin. Sai gashi sun fito su ma suna ai an cika, ai an yi kaza. To mu ba mai magana ba, sai muka sa su da kansu suna magana cewa wannan ba izina ba ne. In ma duniyar nan aka tara, ai mutuwan Michael Johnson, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza. Su ne suka faɗi, ba mu muka faɗi ba. Mu ba mu ce komai ba, su ne suka yi bayani. Shi yasa ake so ka aikata alkhairi, ka yi abin kirki, in ba haka ba sai ya koma kanka. Sai kuma bayan wannan ƴan uwa, akwai wani abu da ya ɗau hankali na da ya kamata mu faɗakar da al'umma. Akwai matar Shehu ta fito tana cewa lokacin da aka ce kaza kaza kaza, diwani take karantawa, tsa'in sa ta kuji. Ta ce diwani ta karanta Shehu. To dole mu hazzarar da al'umma, kada su ga cewa matar Shehu ce ta yi, su cewa addini ne. Saboda kada a ruɗi jama'ar musulmi, su ma su je mamatansu za su mutu, su bar aikin da Annabi Muhammad ya ce a yi, su koma karanta diwani. Ke yasa dole mu yi wa al'umma bayani su gane fa, ba diwani aka ce a karanta ba, la ilaha illallah aka ce a yi. Amma ku bari ta faɗa abin da ta yi ita. Yasa dole sai mun dage fa muna karantar da al'umma jama'a, sai mun dage fa.
Amma in ka ga Shehu, ka san Shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san Shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganar su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, ai da akan cinya ta haka, cinya ta, sai ina ta mishi tuƙi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu na ga Shehu bai
Khadija.
To, kun ji abin da Sayyada ta ce lokacin da haka ta ga alamu na mutuwa tattare da Shehu, ta ce diwani ta koma tana karanta wa Shehu.
Mu fa matsalar mu fa da ku fa kenan, matsalar mu da ku kenan. Ku jingine na Annabi Muhammadu ku ɗauko wani. Mu matsalar mu da ku kenan fa. Wallahi ba mu da wani matsala da ku sai wannan. Ku ɓata, ku ɓatar, ku karkatar, sa'annan kuma ku karkace. Yanzu sai ya dawa ya ce ki karantawa wanda aka ga alamun mutuwa tattare da shi diwani? Dan Allah, ina aka ce a karanta diwani? Kuma mu zo mu ce ba haka ba, ku ce mana makiya Annabi Muhammadu, bayan kuma Annabi Muhammadu ce ya laqinu mautakum la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa yayi ku laƙanawa waɗanda kuka ga sun zo mutuwa, kuka ga alamun mutuwa tattare da su, ku laƙana musu la ilaha illallah. Laqinu mautakum ai ma'ana indal maut, yayin mutuwa. Shi yasa ake cewa da wanda aka ga alamun mutuwa tattare da shi al-muhtadar. Eh, al-muhtadar. Wa'ansu malama suka ce an ce masa al-muhtadar ne saboda ai hadaratu wal wafatu, wafati ya zo masa. Wa'ansu suka ce a'a, ana cewa al-muhtadar ne saboda cewa mala'iku sun halatto su karɓi ransa. Eh, shi yasa ake ce masa al-muhtadar, saboda mala'iku sun halatto za su karɓi ransa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi: hatta idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzirun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. To in mala'iku suka halatto aka ga alamu na fitar rai, ba diwani ake karanta ba sai da la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku laƙanawa waɗanda kuka ga alamun mutuwa yayin mutuwarsu, ku laƙana musu la ilaha illallah. Haka aka ce a yi. Kuma duk littattafai na addini abin da aka ce kenan. Kai, har littattafai da ake karantawa na fiqhu cewa aka yi in aka ga alamun mutuwa tattare da mai shi a yi masa la ilaha illallah. Ba a ce a karanta diwani ba. Kaga yanzu ta fito tana cewa diwani ta karanta. Mu ce ba daidai ba, ta ce ba ma son yaban manzon Allah. To waye ma yi wa diwani signing? Waye wa diwani signing din ma? Waye yi wa diwani signing? Me matsayin diwani a musulunci? Kuma waye masa signing cewa addini ya karɓe shi? Babu. Amma la ilaha illallah fa ita ce asasuddin. La ilaha illallah ita ce asluddin. La ilaha illallah ita ce akhiruddin. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda zancensa na ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka manzo Allah ya ce, kalma ta ƙarshe. Shi yasa addinin musulunci ya koya in aka ga mutum mutuwa ta zo masa alaƙana masa la ilaha illallah. Ba diwani aka ce alaƙana masa ba. Wannan shine maganar gaskiya. Dole ne mu gaya al'umma, saboda wani in ya ji ta fito ta faɗi sai ya ga ai matar shehu ce, saboda sun ɗauki kansu sun kai wani matsayi. Idan ana batun su to ba batun hadisin manzo Allah ake wasu ake hangowa. Eh, a yanzu kaga cewa ni nake yi ga abin da manzon Allah ya ce, amma in ka dubi comment wani zagi na yake, saboda su kawai damuwarsu shine a ce abu tsarin Annabi Muhammadu. Kaga dai ai ba tsarin Annabi Muhammadu te ba. Wani kuma zai rudu sai ga a matar shehu ce, sai hango girmanta. Shi ma in mamacinsa ya zo mutuwa ya karanta masa diwani. Kaga yanzu an ajiye koyarwa Annabi Muhammadu. Kaga an yi canjin oba. Eh, an yi canjin oba. Yanzu sai duk wanda mamacinsa ya zo zai mutu sai ya masa diwani. To yanzu an ajiye addinin manzon Allah a gefe, kuma wani abu ake daban. Yasa sayyada ba diwani aka ce ki karanta ba, la ilaha illallah. Eh, za ka yi ta maimaita, kuma ba cewa za ka yi wai ya ce la ilaha illallah ba. Maimaita za ka yi ta yi, kai ta kalmar shahada. Idan kuma kaga ya faɗe ta sai kai shiru. In kaga ya faɗe ta sai kai shiru, dan kalmar tasa ta zamanto ita ce ta ƙarshe. In kuma bai faɗe ta ba sai kai ta maimaitawa.
La ilaha illallah. Kai ta maimaitawa. Shine addinin musulunci, shine sunna, shine gaskiya. Wannan shine magana gaskiya. Ba wai kiyayya bace. Eh, a tsarin manzon Allah muke so ya tabbata, ba gaba ba ne. Eh, mu tsarin manzon Allah din muke so a tabbatar kawai, wannan mu shine. Wallahi in kuka tabbatar da tsarin manzon Allah, ku ƴan uwanmu ne. In dai kun tabbatar da shi, ku ƴan uwanmu ne. In kun aikata shi, ku ƴan uwanmu ne. Amma haka kawai ba za mu shiru, mu ja baki mu shiru, ku zo kuna karantar da al'umma wani abu daban saɓanin abin da manzo Allah ya ce ba, kuma mu shiru, wannan ba zai yiwu ba. Yasa kamar yadda na faɗi cewa wannan abu da ta karanta ba addinin musulunci ta yi ba, ba addini ne kuma yasa ta yi ba. Addinin musulunci cewa ya a ce la ilaha illallah. In aka ce la ilaha illallah aka ci sa'a, shi ma sai ya amsa, sai ya dace. Haka ake yi, haka ake tsarin musulunci. Amma aka kawai mutanen nan yanzu kuma da za a ce wa ce a karanta diwani kaza, sai su ce ai makiya Annabi Muhammadu. Kai, ni fa duniyan nan fa tana bani tsoro wallahi. A wato ka ce ai tsarin Annabi Muhammadu ma ka zama makiyin Annabi Muhammadu. Wallahi duniyan nan tana ban tsoro, wata shari'a sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin akwai ban takaici. Wato wanda ya dage sai an bi tsarin manzon Allah shine makiyi, amma wanda zai zo kawai ya ce ya ƙoshi, kawai ya ce a karanta kaza ko ya ce ya karanta kaza, shi shine mutum. Kai, wata shari'a sai Allah wallahi, wata shari'a sai Allah wallahi. Kaga yanzu fa abin da take faɗi fa ba fa daidai ba ne ba fa. Amma ni da zan ce ga tsarin ta, ga na manzon Allah, in ce abu na manzon Allah abu tsarin ta, yanzu zagi na ake yi. Tsarin ta ne fa ta zo da shi fa, tsarin ta ne fa ta zo da shi, tsarin ta ne fa ta zo da shi fa. Diwani ta ce tana karantawa, tsarin ta ne, ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba, tsarin ta ne ta zo da shi. Yanzu da zan ce a nata kamar yadda na faɗi abu na manzon Allah, sai in zama kawai abin zagi. Ku wato tsarin manzon Allah kuka tsana, shine ba kwa so a yi maganarsa. A'a, gwara a kyala kowa ya kana nasa. To yanzu shikenan, ita ta ce ta karanta Shehu diwani. Wani fa in ya zo shi ma sai ce to shi ma kaza zai karanta. Wani in ya zo shi ma sai ce kaza zai karanta. Wani ya ce hamziya zai karanta, wani ya ce alburda zai karanta, wani ya ce ishiriniya zai karanta. Ita ta karanta diwani. Kaga yanzu kowa ya zo da nasa yana karantawa. To ina na Annabi Muhammadu da ya ce a karanta? La ilaha illallah ce, laqinu mautakum la ilaha illallah, haka ya ce. Eh, ku laƙana wa mamatan ku la ilaha illallah, ba diwani ba, ba alburda ba, ba hamziya ba. Wannan shine tsarin musulunci. Eh, amma da za mu ce abu yanzu sai ku ringa zagin mu. To wallahi na manzo Allah za a yi. Yasa sai da abin da kika yi ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Ba inda aka ce in an ga alamun mutuwa tattare da mai shi a karanta masa diwani, babu. Diwani ma ba shi da wani matsayi cikin musulunci. Waye masa signing? Waye tace shi? Waye karɓe shi? Allah a'a, manzon Allah a'a, ku kuka karɓi kayan ku. Da haka in ana maganin musulunci ku daina kawo wani abu da naku ne. Eh, maganar gaskiya wallahi ba haka aka ce ayi ba. Hatta littattafanmu na fiqh fa babu talqin al-muhtadir, gashi nan la ilaha illallah aka ce a ringa yi. Nan nan in ka duba cikin Iziya, nan nan in ka duba cikin Risala, duk cewa aka a ringa laƙana musu la ilaha illallah in an ga alamun mutuwa tattare da su. Ba inda aka ce a karanta diwani. Amma kaga ita ta zo ta ce diwani ta karanta, wani kuma sai ya hango ta babba matar shehu, shi ma sai ya koyi da ita. Wani in ya tashi kuma ya karanta hamziya, wani in ya tashi ya karanta ishiriniya, wani in ya tashi ya karanta alburda. Amma haka manzo Allah ya ce a'a, manzo Allah ya a karanta la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah. Shi yasa Imamu Muslim yayi babi sukutum guda, ya ce babu talqinil mauta la ilaha illallah.
Babin da zai bayani akan laƙanawa waɗanda mutuwa ta zo musu la ilaha illallah. A laƙana musu la ilaha illallah, ba diwani ba, la ilaha illallah. Wannan shine magana gaskiya, ba kwa so amma sai mun faɗe ta, wallahi sai mun faɗi. Yanzu in ka ce ba haka ba, su ce ma maƙiyin annabi. Cewa a banna wani ai na manzan Allah, kuma shi ya koma ƙiyayyen manzan Allah saboda ƙin gaskiya, ƙin Allah. Ine tsayin sa number waya, ban ga sani ba ko akwai wanda zai karar da mu inda aka ce in an zo a karanta diwani. Za mu sa number waya, kila akwai wanda zai karar da mu. Mu dai a musuluncin mu cewa aka a karanta la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah aka ce mu, amma tsaya mu.
Mu na waliyai. Amma kan in ka ga shehu, ka san shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganar su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, da akan cinya ta haka, cinya ta, sai ina ta mishi tofi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu na, sai na ga
Khadija.
Na'am.
Ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa idan har kika ga alamun mutuwa sun bayyana a gare ni, me yake ki a kaina?
Zan dinga maimaita kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji, kaga wani ahli sunna zaka sha zagi. Kaga fa cewa kai fa matarka ka tambaya, matarka ka tambaya, amma zaka sha zagi. Matar sai tambaya kuma shine ka gaya matarka abin da za ta yi ma dan uwa. Eh, ka gaya matarka abin da za ta yi ma wani dan uwa ne, wani dan uwa ne. Allah ya saka ma da alkhairi, amma zaka sha zagi. Eh, zaka sha zagi, za ku gaishe ma. Allah ya saka ma da alkhairi, kuma kayi daidai ka ɗora matarka akan sunna, kakka ce ta karanta ma diwani. Eh.
Amma kan in ka ga shehu, ka san shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganar su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, da akan cinya ta haka, cinya ta, sai ina ta mishi tofi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu na, sai na ga shehu bai
Khadija.
Na'am.
Ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa idan har kika ga alamun mutuwa sun bayyana a gare ni, me yake ki a kaina?
Zan dinga maimaita kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ka ko kaga, amma fa zaka sha zagi. Saboda to in dai kana so ka ga rigimar su, to ce ne ayi na Annabi Muhammadu. Eh, in dai kana so ka ga rigimar su da hayaniyar su, to ce ne abu yanda manzon Allah ya ce. Zaka sha zagi dan uwa. Kuma wallahi haka ya kamata duk ahli sunna ka karantar da matarka. Wallahi abin da ya kamata ka yi duk ahli sunna, ka gaya matarka idan ta ga alamun mutuwa tattare da kai, kar ta karanta diwani. Ka gaya mata ɗan uwa, in ma ta iya. Daman ma me ma wannan, eh, daman me ya haɗa ta da diwani? Amma dai ka gaya mata saboda kada ta karanta nan wani abun ma, eh, ba kalmar shahada ba. Ta duk abin da ta karanta a wannan bigire to ba daidai te ba. Eh, ba daidai te ba, ba ko Alqur'ani ta karanta a wannan wajen ba ta daidai ba. Wannan ne in mun wannan sai a ce kuma ai muna kin Alqur'ani. A'a, muna son koyarwar Annabi Muhammadu ne. Eh, shine maganar gaskiya. Ko Alqur'ani ta karanta a wannan bigire ba daidai te ba. La ilaha illallah aka ce ta yi, laqinu mautakum la ilaha illallah. In ka ga dama ka ce mana makiya Alqur'anin, amma dai mu masoya koyarwar Annabi Muhammadu. Eh, ai muna karanta Alqur'ani a inda aka ce mu karanta, amma inda aka ce ni kalmar shahada, wallahi ita zami. Ta nan ne aka samu wannan mahaukacin yaron na Bauchi, wai ya zo Ibnu Taymiyya yana magana akan abin da ya fi a aikata fiye da karatun Alƙur'ani a wa'annan bigiran, sai ya ce wai gashi Ibnu Taymiyya ya ce wai wa'ansu zikirai sun fi Alƙur'ani, da yake dabba ne. Bayan ku abin da Ibnu Taymiyya yake faɗi, to nan ma Da ki karanta Alqur'ani gwara kin karanta la ilaha illallah. Shi aka ce ayi a wajen. Wanda ya zo da Alqur'anin shine ya ajiye Alƙur'anin bai karanta shi ba a wannan bigire ya karanta wannan. To kai ma in kana so kai daidai, i abin da yayi. Aka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ba Alƙur'ani ake karantawa ba, zikiran nan ka faɗi abin da yake faɗi. Faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Illa fi hayya ala salah, hayya ala al-fala. Shine. Shi ya zo da Alƙur'anin ya ce ayi wannan. To kakkai karambani ka ce a ai Alƙur'ani yafi, eh yafi, amma a nan wajen i abin da mai Alƙur'anin ya ce ayi shine kawai ka tsira. Kada wai ka ce a ai Alƙur'ani yafi komai. Haka yake. Amma a nan i abin da mai Ƙur'anin ya ce ayi shine tsirarka. Shine maganar gaskiya fa. Sayyida dai ta ce diwani take karanta. To yan ɗariƙu kakku ruɗu wallahi. Ga maganar sayyada, ga zancen Annabi Muhammadu. Na ga wanda za ku ɗauka, waye masoyinku a ciki? Ni dai na zaɓi manzon Allah. Ni ba diwani zan karanta ba, kuma ba zan ce a karantan diwani ba, ba zan ce a karantan komai ba. Ni dai kada wanda ya karanta min wani abu in ba la ilaha illallah ba, ita na sani, ita zan yi. Shine abin da wannan ga wani nan yayi kira. Shi yasa wannan ita ce maganar gaskiya fa, sai fa mun fa faɗi fa. Wallahi in muka ƙyale wayannan za su rusa koyarwa Annabi Muhammadu. Dole a zo a ringa faɗi, ba za mu zagi kowa ba, amma za mu yi bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, Malam Rabiu.
Na'am Sheikh.
Na muna jin ka.
Ƙoƙari malam, ya iyali, ya gida. Wato malam, wato a cikin ita maganar sayyada.
Na'am.
Akwai abubuwan abun dubawa da yawa wanda kuma abun ba ƙaramin abun mamaki ba ne.
Ka san wani abu?
Salam Sheikh.
Kada ka faɗaɗa mana. In ma akwai wa'yansu abe wa ɗan dubawan, to yanzu topic ɗin mu kakka faɗaɗa mana. A yanzu kana ji?
A ciki.
A'a, kaga fa kana da wayo fa. Kawai mu dai yanzu abin da muka zauna a kai sako ɗaya nan muka zauna mu tabbatar, Malam Rabiu.
Na'am.
Shine ba diwani ake karanta ba in an ga alamun mutuwa, la ilaha illallah ake wa mutum.
Haka ne. Wato shi shehi dai ina ganin a dukkan alamu, saboda ita sayyada abin da ta ce, ai ta ce idan ta karanta mishi diwani tana ganin sai respond kenan. To kaga la ilaha illallah da shehu yake cewa fa su sun dogara da ita fa ba gaskiya ba ne fa. Diwani shine abin da suka dogara da shi. Allah malam.
Kai kai kai, kaga wannan fa.
Kuma diwanin nan Allah malam, diwanin nan shi suka dogara da shi, ba wani la ilaha illallah, saboda da la ilaha illallah shehu ya koyar mata.
Kaga wannan mutum.
A wannan gurin la ilaha illallah za ta yi.
To.
So saboda haka wannan magana na sayyada gaskiya abun dubawa ne, ya kamata mutane a fahimta cewa ba fa diwani ake karantawa ba, kamar yadda malam ya faɗa, la ilaha illallah ake. Duk wanda aka karanta mishi diwani ya cika da diwani, to zai haɗa mai diwani a can. Duk inda mai diwani ya can za a wurga su. Yawa, saboda shi kanshi shehun da ya mutu, Shehu Ibrahim da ya diwanin, ai ba a ce ya karanta diwani ba da ya mutu zai mutu.
A an ce shi cewa yi a ƙara masa minti 5.
To kaga cikawa kafirai kenan.
A cika.
Alama ba da alama cikawa kafirai ba.
Kai kai, kaga wayannan mutane, wato dole fa a ringa zagin ku fa. Dole a ringa zagin ku. Kai dai kai ne kai kiɗan ka kai rawanka. Eh, kai ne kai kiɗan ka kai rawanka.
Alamu, alamu mana, alamu, alamu.
To shikenan. Eh.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, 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 amin. Ga wani yana kira. Shi yasa dai mu abin da muka zauna yi a nan, mun zauna ne mu gaya al'umma ba diwani ake karanta ba, la ilaha illallah ake yi. Shine abin da muka zauna yi. Ba za mu bari a halakar da al'umma ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kai, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Allah su ta malam.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ina kiran ka daga Funtuwa, Kaduna State.
To barka da zuwa dan uwa daga Funtuwa, muna ji.
Masha Allah. Wato malam, ni abin da ya bani takaici a cikin wannan hidima, a ce gida kamar gidan shehi. Babban gida irin wannan gida wanda yake gida ne na malinta, amma a ce sakin su ga sunnar manzon Allah ta kai ga a ce matar shehi bata san abin da ake karanta mutumin da ya kai gargara ta mutuwa ba. Akwai abin mamaki a cikin hidimar wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah nuna mana sunna kun babu ikon binta, Allah ya kare mu gabaki.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya dai akwai ban mamaki gaskiya. Ita dai ta ce diwani ta karanta. Haka ta ce ku ban mata kayanta, ita cewa ta yi diwani ta karanta. Eh, aka ta ce. Amma mu dai mun zauna ne mu ga al'umma. Ba diwani ake karanta ba a tsarin Annabi Muhammadu. A tsarin Annabi Muhammadu ba diwani ake karanta ba, shine maganar gaskiya. Kai kaga wani can yana zagi na. Wato ku kawai kiyayya ku a ce ayi irin na manzon Allah, kawai ku wannan gaba kuke. To ni me na yi abin zagi? Ni wani na zaga? Allah ga can yana zagi na a comment, shi yasa bana duba comment. Wato kai yanzu gabarka da ni kawai kiyayyarka da ni shine na ce sayyada ba diwani ake karanta ba, kuma na faɗi na manzon Allah. Kai yanzu ka fi son sayyada akan Annabi Muhammadu kenan. Eh, ka fi son tsarin sayyada akan tsarin manzon Allah kenan. To yanzu in ka ce mana kai masoyin manzon Allah ne, yaya za mu yadda? Yaya za mu yadda in ka ce kai masoyin manzon Allah ne? Yaya za mu yadda tun daga shi an ce ai tsarin manzon Allah kana zagi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Da wa muke magana?
Malam Ibrahim Dankore daga Kamaru.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
To Malam Alkanawi, ai wannan ba Allah na tuba ba abin mamaki ba ne.
Allah
Shi sunnan annabi ba wasa. Sunnan annabi ba wasa ba ne ba. In ka riƙe ta da ita zaka tafi ba, in ka baka riƙe ta ba ba za ka tafi da ita ba. Addini ba ƙwallo ba ne ba. Abin da kake yi da shi zaka tafi ba. Ba ruwan babban gida, ba ruwan babban riga, ba haka ba ne sunnan annabi in ka riƙe ta da ita zaka tafi, Alkanawi. Allah ya sa mu dace.
Amin, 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 amin.
Eh, wannan ba ƙwallo ba ne. Ba wai kayan wasan yara ba ne. Bai bi babban riga ba, bai bi abin nan ba. In ka riƙe ta da shi zaka tafi. Ko mutum ɗaya ne ya riƙe ta da shi zai tafi fa. Yawa, Allah ya sa mu dace.
Allah ya kyauta. Allah ya tsare. Allah ya sa mu dace. Na ga kuna ta zagi tsa'in kulle comment. Daman ni bana duba comment. Wato ƴan ɗariƙan na ashe duk kuna gidan nan. A tsana kulle comment. Eh, tsana kulle. Ku yi kira, kira za ku. Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, tashi lafiya, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, nan ƴan uwa kun ga ginin markazin tauhid ana ta gini ko? Ana ta ginin markaz.
Kana magana da Jamilu ne daga nan Zaria.
Ana magana da wa?
Jamilu daga nan Zaria.
To, Jamilu daga nan Zaria, muna jin ka.
Ok, zan iya magana saboda karin zo in yi magana kaga kamar.
A za ka iya magana mana, yaya? A number waya fa aka sa.
To ni haka ne malam.
Ka ce za ka iya yin magana. Number waya aka sa.
Haka ne malam, mu dai ba abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Na.
Muna ƙara roƙo Ubangiji ya ƙara jaddada rahama ga shehu.
Jaddadawa.
Allah ya ƙara
A tsaya, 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 tsaya. Jaddadawa, jaddadawa. Kamar me kake nufi da jaddadawa?
Allah ya ƙara tabbatar da rahama a kan shi ba. Eh, abin da nake nufi.
Wato ya ma yi kenan.
A to kai kana sa mutum ran abu, me za ka ce?
A in kana sa rai, kana ji, ba ya ce za ka yi jaddadawa ba. Duk abin da ka ji an ce tajdid, To sabuntawa kenan. Eh, da haka kana ji, wannan haƙƙin Allah zaka shiga. Ba a cewa kai tsaye wani Allah ya yi masa rahama kuma zai jaddada, wannan ba musulunci ba ne.
To.
Duk yanda ka kai wa ganin ya kyautata, a'a, ba a haka, ba a haka. Da ya gaya ma aka, wannan shine tsarin musulunci. Eh, wannan shine tsarin addini. Mutukar ba nassi ne ya zo. Tsaya ka ji, ina gaya ma, in kuma kana da inda Allah ya ce ya yi masa ai rahama jaddadawa zai, toka mana ayar. Tsarin musulunci ne nake gaya ma.
Kai wa mumini kyakkyawan zato.
To ai kai ba zato kai ba, ai kai ba zato kai ba. A'a, cewa kai Allah ya jaddada fa. Ana gyara muku kalamai na musulunci, kuna so sai kun yi kalamai irin naku.
Jaddadawa saboda ina kyakkyawan zato Ubangiji Allah ya masa, to Allah ya
Tsaya ka ji, kana
magana.
To
Allah ya kara.
A'a, auka cire kalmar jaddadawa. Muna ɗora ku a musulunci mu, kana ji, ko malaman mu ba mai musu haka, ko malaman mu ba mai musu haka. Ba wai muna faɗi ba ne, ba wai muna gaya muku ba ne fa saboda wai muna kin ku fa. A'a, ko malaman mu ba mai musu haka, ka gani?
To ni a malam, saboda ina kyakkyawan saboda
Eh, to kana ji, tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kai illar ka kenan, sai a so a nuna ma tsarin musulunci kuma ka tsaya yin jaye-jaye da gaddama. Eh, kai illar ka kenan, kana ji? Eh, abin da ya kamata ka yi, kana ji, shine ka tsaya a zato, ka tsaya a zato. Eh, zato ne. Amma an ka ce jaddadawa, kalmar jaddadawa nan nake so ka cire. Idan ka ji an ce tajdid, to daman akwai abu, ana da yaƙinin akwai shi, ƙarawa za a yi. Ka gane? Eh, ni ban hana ka kai maka kyakkyawan zato ba, ni ban ce ma ba. Eh, malamin ka ne, malamin ka ne. To duk ma abin da ya ai ga dama ai ka faɗi, ai ka faɗi, bakin ka ne, amma dai.
Na farko diwani, alhamdulillah, wannan ya ƙara nuna mana yadda shehu yake matuƙar ƙaunar ma'aiki. Shehu duk tsananin ciwon da sai za a sa masa diwani, to sai an fahimci alamu lallai yana da rai. Duk tsananin ciwon, a bari in bayani, shi yasa nace zan iya yin magana da ce.
Amma da Allah kana ji? Eh, amma da Allah kana ji? Amma da Allah kana ji?
Na gama magana.
A'a, to.
Bari in gama magana to sai.
Okay, to shikenan, ƙarasa to. To shikenan, gama.
Wannan abin da zai nuna maka tsanani duk ƙaunar ma'aiki da shi, duk tsananin ciwo har zai karanta masa diwani a kunninsa, ko bai motsi sai ya motsa. Allahu akbar. Ubangiji muna roƙonka Allah ka yi mana yadda kai da su, ka bai ka sa mana soyayyar ma'aiki kamar yadda Shehu ɗaki tsananin da muke ciki, duk halin da muke ciki, za a karanta mana baitukan annabi mu ji wani abu a cikin zuciyarmu.
Gidan liman kenan nan.
Muna fatan Ubangiji Allah ya mana wannan. Alhamdulillah, wallahi ta ce kyau. Wallahi duk wanda za a ce za a karanta mai yaban annabi, duk tsananin ciwo a ce yana motsi ko mu ko bai motsi, a ce a fahimci sanan gurin ake fahimta a wani lokaci yana da rai duk tsananin ciwo. To me zaka ce ma Allah? Wannan yana nuna maka soyayya da ma'aiki kenan.
Sallallahu alaihi.
Tsananin soyayya. To kaga abin da za mu ce, alhamdulillah. Wallahi mu da Allah, wallahi Allah ya ba mu da baki.
Na'am.
Wallahi alhamdulillah.
Na'am, ka kammala? Shi yasa ne shiru. Ka gama? To ai ka gama kuma ka gudu. Wallahi ya gama ya gudu. Kai, wai me yasa wai mutanen da ba ku da gaskiya ne? Kai da kai ka gama kuma ni da ka banni ne na yi shiru duk ka gama bayanin ka kuma sai ka gama ka gudu. Yanzu ka yi mana adalci. Wallahi ya gudu. Kai. To ai tsaya in ƙara kiranka. Amma ai ba a haka. Kawai kai ka gama kuma ka gudu. Ai ba a haka. Ai da ka gama sai ka tsaya, haka ake yi. Amma ka gama kuma ka gudu, kenan kai karan kanka ka san ƙarya ka zo kai bara kenan. Duk surutu kai na banza, babu hujja. Eh, za in zauna na ƙara kiranka. Amma dai ba kai mana adalci ba gaskiya. Nan ka gama kuma ka gudu.
Allah ba kai mana adalci ba, ka gama ka gudu. Allah ba kai mana adalci ba. To ashe kenan kai karan kanka ka san ƙarya ka zo kai. Eh, ɗan ƙara kiransa, wallahi ya gama kuma ya gudu. Ɗan tsaya da Allah. A in kai mana haka dai gaskiya ba kai mana adalci ba wallahi. Kawai ka zo kai surutu fa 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 kawai shikenan ka tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ko malam, dan Allah, yake ne a kunni na so kuma sai na wajen wannan sai ya afuwa.
A ai bai kamata ba, tsaya ka ji. Ai bai kamata ba ma. Ai bai kamata ba ma da ka gama ai ka sauka. Ai ba kai mana adalci ba. Yanzu duk barinka da ne kai surutu, faɗi banza faɗi wofi, ba aya ba hadisi.
To yanzu malam, ni yanzu ni ka kira ni ko ni na kira ka? Ni na kira ka ko kai ka kira ni?
Amma dai Kana ji?
Na gaya maka. A'a. Na amma na gaya maka uzuri na ko ban.
Kada ka tsaya jayayya da dai ka gama surutun ka guduwa kai. Yanzu kawai dai.
Ita na ce amma tsaya, yanzu kai ka kira ni ko ni na kira ka? Ya kamata ka fahimta.
Kai. In ma dai menene yanzu kana ji? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah kana ji, wata tambaya nake da ita da Allah.
Sa na sani malam.
Da Allah, an ga alamun mutuwa tattare da Shehu ko ba a gani ba?
To wannan a bayananta za a tsinci hakan, ba a ko ba gaskiya ba.
Kai, ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa. Tambayar ka ne fa. An ga alamun mutuwa a game da Shehu ko ba a gani ba? Kawai tambaya ne, ba na amsa.
To, ka ce ne jikin shi ne.
Kana ji? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kai hukunci kake so in yanke ko?
A'a.
To gaskiya ni ba zan iya in ji daga bakinta ba.
Amma ai ka amma ai ka ga alamun Shehu yana son diwani, shi wannan saboda son zuciyarka ne ko?
ko da aka je
Amma baka ga ai an ga alamun mutuwa tattare da Shehu ba, amma an ga alamun Shehu yana son diwani, kaga wannan ko?
Bai ta faɗi ba? Baka ji sunan da ya sa mata ba saboda begen ma'aiki da take yi? Duka baka ji ba? Baka ji bayanin da take yi Soyayyen ma'aiki a kan
Kana ji? Kana ji? Kana ji?
Ina jin ka malam.
Idan mutum ba shi da lafiya, idan mutum ba shi da lafiya, tsaya ka ji, kana ji?
Da take ma ma'aiki har cire tuta ɗaya a
Kana inna lillahi, duk fa ni ban tambaye ka wannan ba fa. Magana ake fa ta fahimta fa.
Na ƙaunar ma'aiki a cikin zuciya.
Kaga yanzu dai kana ji, idan son zuciya za ka yi mana, kana ji, za mu baka sai mu ɗauko wani, sai ka je can ka yi son zuciyarka. Tambaya aka yi mana.
Malam, yanzu
Wannan tambayar wallahi kowa ya santa. Shine an ga alamun mutuwa tattare da Shehu ko ba a gani ba? Amsa ce fa guda ɗaya.
Ni ma abin da kenan. Kai abin da ka fahimta kake faɗi, ni ma abin da nake fahimta nake faɗi. Ka gane? Dan ban so mu shiga wata magana, in ba da haka ba da yanzu na gaya maka wata magana. To amma za ka iya cewa kuma ba haka ba. Ai ka yi wani program a baya wanda kuma akwai magana da ya zo ya
Haka yan ɗariƙa, yan ɗariƙa. Kana ji?
Ina jin ka, ina jin ka. Ban so ne ko maganar ka ce ai ba maganar da kake ba kenan, amma maganar ya zo kuma sai Allah ya kawo maganar.
Wallahi kuma tallahi. Kana ji? Kana ji ina gaya ma?
Wai yana neman shugabanci, sai gashi da bakin
Ina ganin ba ka son gaskiya. To kun ga yadda ƴan ɗariƙan suke. Mu fa ba mu ce fa wannan, mu fa ba wani abu fa muke fa wai da ku ba. Ba wai rigima ba ne ba fa abin fa. Kawai so muke a tabbatar da musulunci fa. Wallahi mu ba rigima ba ne. Eh, ba rigima ba ne, kai ka kasa fahimta kana ta hayaniya. To ni me zan ce ma? Nan kana ta kira ma, in ka kira ka kira a banza, tunda mun ga alamar son zuciya ta tare da kai. Ga wani nan yana kira. Ga wani nan Abu Aisha na ga yana kira. Kun ji fa? Wannan fa tambaya ce simple fa. Eh, tambaya ce simple. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To. Assalamu alaikum, ana jin gaba. Assalamu alaikum. To. Allah, wayannan mutanen akwai son zuciya. Shi yasa fa ake kiran yan bid'a ashabul ahwa. Ma'abota son zuciya. Wato shi ta ƙarfi sai ya rusa tsarin manzon Allah. Amsar da zai bayar shine an ga alamun mutuwa tattare da Shehu. To diwani ya kamata a yi masa ko kalmar shahada? Ko yana son diwanin, to ba diwani za a yi masa a nan ba. A malaman da suka rubuta koyi da Annabi Muhammadu cikin littattafansu suka ce in mamaci ya zo zai mutu a yi masa kalmar shahada, ba sa son Alkur'ani ne su? Amma sai suka ajiye suka ce la ilaha illallah za'i saboda su koyi da Annabi Muhammadu, mu ma su dora mu akai. Ba sa son Alkur'ani ne? Ai in dai wai da wai kana wai son wai wani abu ne ai ma wani abu a ba tsarin manzon Allah, to kai ma din ai baka cika ba. Wanda ya ma shi ma bai cika ba, tunda har ya bar tsarin manzon Allah. Ko da kana so, in dai ya fahimci kai din ka fi son tsarin manzon Allah a yayin da ka zo mutuwa, to shi zai ma. Wannan shine maganar gaskiya fa. Wato ku bar al'umman musulmi su tsaya akan turba Annabi Muhammadu, shine maganar gaskiya. Ku bar su su tsaya akan tsarin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu cewa in aka ga alamun mutuwa, mamaci ya zo mutuwa, alaƙana masa la ilaha illallah, tsaya nan. Ko wani me yake so, me yake so, duk mu ba shi muke wannan ba. A'a, na Annabi Muhammadu kawai za a yi mu shine. Shi ma inda gaske masoyin Annabi Muhammadin ne, ko yana son wani abu, to zai so a yi masa na Annabi Muhammadin da ya ce a yi a wannan waje. Eh, ne da gaske masoyin annabin ne. Ku zo ku ta harzika kanku, kuna rikitar da al'umma, kuna so sai kun batar da jama'ar Annabi Muhammadu, kun ɗora su akan waɗansu turbobi ba turbarsa ba. Mu kuma daga cewa ai na manzo Allah sai ku koma kuna zagin mu, kuna cin mutunci, kuna aibatawa. Me abin zagi? Mutumin da ya ce ka bi tsarin manzon Allah, me abin zagi? Cewa fa aka yi fa ka bi tsarin manzon Allah, me abin zagi? To ai masoyinka shi zai ce ka bi tsarin manzon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na muna jin ka.
Akramakallah.
Barka da ya gida.
Alhamdulillah. Wato malam, ni abin da nake so na faɗa.
Na'am.
Wato mai yawa ne kasan abin namu, mu namu muna da shari'a, su kuma kuna suna da hakika. Mai yawa namu alhamdulillah ilaha illallah ne. Mai yawa kuma nasu kuma don kasan anni sai ce shi na shi ya ce shi ya gama ne da alhamdulillah. To mai yawa nasu suna da nasu, su akwai za a iya karanta diwani din, wato za a karanta diwani, za a karanta wani abu daban. Kuma namu mu namu la ilaha illallah ne. Mai yiwuwa hakan ne abun.
Okay.
Don namu kaga sun suna da wata rana suna su iya su yi la ilaha illallah ta shari'an ce, ta shari'an. Wata rana kuma sai su yi ta hakika kuma daban.
To amma kana ji?
Wato suna
Amma ita la ilaha illallah ai, amma ita la ilaha illallah ai ta manzon Allah ce, shi ya ce ayi a wajen.
A to su a kwanan baya yanzu ga duba mana kamar yanzu askar din ta safe. Akwai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma akwai kuma nasu ai.
Gaskiya ne, kuma gaskiya ne.
A ganin a wajen su nasu ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Gaskiya ne, ai ba su ma san na manzon Allah ba, ba ma sa yi.
To a gani, a gani. Saboda haka a gaya musu ne, ya ga musu a gani mun ji an ja layi a tsakani. Mu nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma suna yi wata rana su yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana kuma za su yi na Shehu Tijjani.
Ah, to annabi biyu kenan a wajen su kenan.
Ai a A ta sukan ɗauko abin daga abin da biyu ne.
A to ai kaga annabi biyu kenan. Eh kenan, kenan an raba kafa kenan.
Sosai, an raba kafa.
Okay, ana yin musulunci ana kafirci.
Salati annabi yanzu ba biyu. Eh, yawa, ba salati annabi ba biyu ba ne.
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya tsare. To Allah ka raba mu da bata.
Allah ya taimaka.
Amin. Wa alaikum assalam. To Allah ka raba mu da bata. A mu a ɗaya za mu tsaya. A ɗaya za mu tsaya mu. Ɗayan ma kuma na Annabi Muhammadu. Kai. To, ‘yan uwa, ina ganin anan zan tsaya, anan zan tsaya, anan zan tsaya yanzu. Saƙon dai da na isar cikin wannan bidiyo nawa da kuke gani, saƙon dai da na isar shi ne, ita sayyada ta gaya mana abin da ta karanta wa shi. Masa ta faɗi. Sayyada ta faɗi abin da ta karanta wa Shehu, ta gaya wa al'ummar duniya diwani ta ringa karanta wa Shehu. To abin da yasa nake wannan bayanin saboda kada wani musulmi ya ruɗu, shi ma ya zo ɗan uwansa zai rasu ya karanta masa diwani ko ya karanta masa wani abu. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya zo mana da addinin nan, wanda in ana batun musulunci mu ba mu san kowa ba, shi muka sani. Shi dai abin da ya ce a karanta wa wanda ya zo mutuwa la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙanawa waɗanda suka zo mutuwa la ilaha illallah. Haka manzo Allah ya ce, ba diwani ake karantawa ba. Da haka abin da sayyada ta faɗi ba annabi ne ya sa ta ba, ba shari'ar musulunci ta sa ta ba, ita ta yi. Da haka kada al'umma su ruɗu su ga a ai matan babban shehu ce. Wani ma kaga wani naka zai mutu ka ringa masa diwani. In ya cika da diwani, kakka fito ka ce mana ya cika da kalmar shahada, kakka fito ka ce mana ya cika da imani. Dan diwani an masa stamfi ne? Waye wa diwani sign? Diwani shari'a ta san shi ne? Waye ya karɓe shi cikin shari'ar musulunci? Manzon Allah ko Allah? Babu ɗaya. Sai ma lokacin da Annabi Muhammad sallama ya bar duniya da shekara dubu da ɗaruruwa, sa'annan aka yi shi. Da haka musulunci ya cika aka zo da shi. Da haka kada ka zo kana yi, ka zo ka ce wai da imani ka cika ko da imani ɗan uwanka ya cika. In kana so ɗan uwanka ya cika da imani, i abin da Annabi Muhammad ya ce ai. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Annabi Muhammad ya ce duk wanda zancensa na ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka ya faɗi cikin hadisi, laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙanawa waɗanda suka zo mutuwa daga cikin ku la ilaha illallah. Haka manzo Allah ya ce, bai ce ai diwani ba, bai ce ai ishiriniya ba, bai ce ai albirda ba, kai bai ce a karanta alqur'ani ba a nan wajen. Shi ya zo da alqur'anin, ya san falala alqur'anin, ya san daraja alqur'anin, amma nan sai ya ce alaƙana wa wanda ya zo mutuwa la ilaha illallah. Da haka mu matsalan mu da ku kenan, ku rikita kanku, ku rikita al'umma, ku yi abin da ba Allah ne ya sa ku ba, ba manzon Allah ne ya sa ku ba, ku ruɗi jahilai. Kada wani ya ga ai mata shehu ce. Da haka in kai ma mamacinka ya zo zai mutu, ka ce za ka karanta masa alburda. Bid'a fa kenan. Yanzu in wani ya zo in ya ga dama sai ce ni ishiriniya zan masa, in wani ya ga dama sai ce ni hamziya zan masa, in wani ya ga dama sai ce ni diwanin zan yi. Kaga yanzu an raba bid'a fa kenan, an raba, wancan ya nasa, wancan ya nasa, an bar na Annabi Muhammad a gefe na faɗin la ilaha illallah. To shi yasa ɗan uwa, idan kaga alamun mutuwa game da ɗan uwanka ko babanka ko mahaifiyarka, la ilaha illallah za ka yi ta maimaitawa. In ya faɗe ta sai kai shiru, dan kalmar tasa ta ƙarshe ta zamanto ita. Haka Annabi ya ce duk wanda zancensa na ƙarshe ba ya zamanto diwani ba, ba ya zamanto wani abu ba, ya zamanto la ilaha illallah, zai shiga aljanna. La ilaha illallah ce. Wannan shine nasiha da jan hankali.
In muka ba su, wallahi sai su ɓatar da al'umma. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zan ɗan haska aiki kuma ku ga yadda ake aikin Markazin Tauhid. Nan ban ɗaki ne. Kun gan shi, nan ban ɗaki ne. Ku ga yadda ake ginin Markazin Tauhid. Nan ban ɗaki ne, gashi. Kun gan shi, nan ban ɗaki ne. Masha Allah. Nan ban ɗaki ne. Masha Allah. Ban ɗaki ne nan. Masha Allah. Za mu shiga har cikin masallaci. Za mu shiga har cikin masallaci. Za mu shiga har cikin masallaci ku gani. Masha Allah. Masha Allah. Nan masallaci kenan. Masha Allah. Masallaci kenan. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masallaci kenan nan. Nan kuma irin guri ne na ajiye kaya ko tabarman masallaci. Eh, gashi. Masha Allah. Masha Allah. Eh. Nan kuma irin waje ne haka. Nan kuma da za mu ringa ajiye kayan sifiku. Wallahi babban waje ne fa. Ai nan wani ofis ne daban. Kun gan shi. Masha Allah. Nan kuma ofis ɗin liman kenan nan. Nan ofis ɗin liman ne nan. Eh, nan ofis ne na liman nan. Nan ofis ne na liman shi kuma. Nan wajen kuma haka guri ne na ɗan shaƙatawa. Eh, guri ne na ɗan shaƙatawa nan. Nan toilet ne nan. Nan kuma gidan midiya ne. Kun gan shi, gidan midiya ne nan. Nan ne za mu gyara wajen, gidan midiya ne nan. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Akwai ayyuka a gabanmu da yawa. Bi iznillahi ta'ala kuma Allah zai cika mana burinmu, za mu gama. Kun ga wayancan kuma ajujuwa ne, wayancan ajujuwa ne, wayancan ajujuwa ne. Akwai ayyuka a gabanmu da yawa. In Allah da za mu zo mu gama. Ga gidan liman can. Ga gidan liman can kuma. Masha Allah. Masha Allah. Tsaya mu je mu haska muku ku ga gidan liman. Za mu haska muku ku je ku ga gidan liman. Masha Allah. Masha Allah. Sannu da aiki, baba. Baba, barka da aiki. Yawwa. A kakka damu, in dai mashin ne. In dai mashin ne, gashi aje. Duk dai da yake yanzu zan tafi, amma ku je ku dawo. A'a, ai ku je ku dawo ma. Ai ko da yanzu zan tafi, in dai kuma aka zo magana aiki, ai dole na yi haƙuri. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Eh, akwai, za mu zo maganar gini.
Da za mu yi a can a gefe bi iznillahi ta'ala, insha Allah. Ga wayansu filaye can za ku gani, su ma filayenmu ne. Allah da za mu zo magana gina su. Wannan ne gidan liman. Wannan ne gidan liman. Za mu je ku gani. Wannan ne gidan liman. Ga gidan liman nan. Masha Allah, wannan ne gidan liman, kun gani? Wannan ne gidan liman, masha Allah. Wannan ne gidan liman. Ɗaki biyu ne da rumfa da falo. Wannan toilet ne. Assalamu alaikum. Sannunku da aiki. Yawwa. Nan kuma falo ne nan. Nan falo ne. Nan kuma ɗaki ne shi kuma. Gashi nan yanda kuke gani ana ta aiki, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To ga wannan. Ga wannan nan yanzu abin da muke jira haka in aka gama da wannan aikin, to wayannan filayen, muna so wayannan filayen Allah da za mu ƙara ajujuwa. Wannan filin mu ne. Filin mu ne nan da kuke gani. Filin mu ne shi ma. Allah ya saka wani bawan Allah da alkhairi. Shi ya zo ya cika mana naira miliyan 5. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya sa ya amfana da abin da ya bayar gobe alkiyama. Wani bawan Allah ne, wani bawan Allah ne. Ba shi da lafiya kuma Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa kafara ne. Allah ya amfanar da shi da abin da ya gobe alkiyama. Allah ka tsare masa bayansa, zurriyarsa, Allah ka yi musu tarbiyya ta musulunci. Allah ka sa da shi da su musulunci ya yi alfahari da su gobe alkiyama. Naira miliyan 5 haka ya cika mana. Miliyan 6 ne. Tun kwanaki kun ji mune muku magana dangane da filin. Tun kwanaki mune muku magana. To bawan Allah ne ya zo ya cika mana naira miliyan 5. Kuma insha Allah za mu zo mu sa wannan batun gini bi iznillahi ta'ala. Sai mun yi account na foundation ɗinmu, Markazin Tauhid ya zo hannunmu, sai mu fara neman taimako na gina wannan gurin shi kuma bi iznillahi ta'ala. Kuma mun san Allah zai yi shi yanda kuke gani. Ga mu da borehole ɗinmu, masha Allah.